Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami a tekun Japan yayin da Blinken ke ziyara a Koriya ta Kudu. Firaministan Kanada na fuskantar matsin lamba da ka iya kai shi ga yin murabus a cikin makon nan. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce yana da yaƙinin za a tsagaita wuta a Gaza a ƙarƙashin mulkin Biden. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami zuwa tekun Japan a Litinin ɗin nan a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke ziyarar bankwana a makwabciyarta kuma abokiyar gabarta Koriya ta Kudu. Shalkwatar tsaron Koriya ta Kudun ta ce ta hango makamin da ta bayyana a matsayin makami mai linzami mai cin dogon zango, kuma ta ce ta yi imanin cewa an harbo shi ne daga yankin Pyongyang da misalin ƙarfe 12 na rana, wato ƙarfe 3 agogon GMT. Har ila yau ita ma wato ma'aikatar tsaro ta Japan ta tabbatar da hango makamin da ke zama na farko da Koriya ta Arewa ke harbawa a cikin wannan sabuwar shekara ta 2025, sai dai ta ce da akwai alamun makamin ya sauka a cikin teku. Wannan sabuwar barazana ta Koriya ta Arewa na zuwa ne a daidai lokacin da makwabciyarta Koriya ta Kudu ta fada cikin rikicin siyasa mafi muni a tarihinta, da ake ta kai ruwa mari kan kama tsigaggen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol kan yunkurinsa na kafa dokar soja da bata yi nasara ba. Hamas ta ce a shirye take ta saki mutane 34 daga cikin waɗanda take garkuwa da su a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin rattabawa da Isra'ila. Sai dai daga nata ɓangare Isra'ilar ta ce har yanzu ba a bata jerin sunayen waɗanda ƙungiyar ta Falasɗinu za ta sako ba. A cikin wata sanarwa, ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa saɓanin yadda aka tsara har kawo wannan lokaci, ƙungiyar mai iko da zirin Gaza na Falasɗinu bata cika sharaɗin miƙa sunayen wato mutanen da aka buƙaci ta saki a matakin farko ba, da suka haɗar da mata da yara da tsofaffi da kuma marasa lafiya. A ƙarshen makon nan ne dai aka sake hawa kan teburin tattaunawa kai tsaye tsakanin Isra'ila da Hamas bisa shiga tsakanin ƙasar Qatar da nufin dakatar da yaƙin da ya barke a Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba na 2023. A nan kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana da yaƙinin za a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gazar na Falasɗinu kafin ko bayan ranar 20 ga watan Janairu na wannan shekara, a daidai lokacin da Biden zai miƙa wa Donald Trump mulki. Babban jami'in diplomasiyan na Amurka ya sanar da hakan ne ga 'yan jarida a lokacin da yake ziyara a birnin Seoul, fadar gwamnatin Koriya ta Kudu, da ya ce da akwai yiwuwar hakan ta tabbata nan da makonni 2 masu zuwa bisa tsare-tsaren shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Kanada Justin Trudeau da ke fuskantar matsin lamba a makonnin da suka gabata na iya miƙa takardar yin murabus ɗinsa a kwanaki masu zuwa, kamar yadda jaridar ƙasar The Globe and Mail ta ruwaito a daren jiya Lahadi. Jaridar ta ambato wasu majiyoyi guda uku da ke da ruwa da tsaki a harkokin gwamnati mai ci da suka tsegumta mata cewa firaministan na iya ajiye aiki tun daga wannan Litinin. Wannan lamari dai na da nasaba da rikicin siyasa da ya barke a Canada bayan murabus ɗin mataimakiyar firaministan saboda rashin fahimtar juna kan yadda Justin Trudeau ke tafiyar da manufofin tattalin arzikin ƙasar a cikin yanayi na hamayya da Amurka. Wannan lamari ne ma dai ya rage wa firaministan farin jini a idanuwan 'yan Canada tare da zarginsa da jefa ƙasar cikin yanayin matsi da tsadar rayuwa. Ana sa ran tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya sake gurfana a gaban kotun birnin Paris a Litinin ɗinnan tare da wasu tsaffin ministocinsa uku kan zargin karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba daga hannun marigayi Muammar Gaddafi domin gudanar da yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2007. Makusantan tsohon shugaban mai shekaru 69 a duniya sun ce zai kasance a gurin shari'ar da za a fara da kimanin ƙarfe 1:30 na ranar yau domin kare kansa kan zargin da ya daɗe yana musantawa. Wannan ne dai karo na biyar a cikin shekaru 5 da Sarkozy ke gurfana a gaban kotu, kuma idan har ya amsa tuhumar da ake yi masa ta cin hanci da rashawa da kuma almubazzaranci da dukiyar haram, yana iya fuskantar hukuncin ɗauri na shekaru 10 tare da biyan tara da ta kai euro dubu wato 375 da kuma hana masa tsayawa takara har tsawon shekaru 5.
Dama dai a cikin watan Disamban da ya gabata kotu ta tabbatar da hukuncin ɗauri na shekara guda da aka yanke wa tsohon shugaban na Faransa kan laifin ƙulla yarjejeniyar baiwa wani babban alkali cin hanci. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda a Najeriya iyaye ke kokawa kan tsadar littattafai da sauran kayan karatu yayin da ake sake buɗe makarantu a ƙasar a yau Litinin. Sannan a Mali za a ji yadda wani rahoto ya bankaɗo cewa an tafka kurakurai a harkokin kuɗi na ƙasar a zamanin tsohon Firaminista Choguel Maiga. To amma za mu faro daga Australia, inda tun bayan da rikicin yankin Gaza ya ci gaba da ta'azzara aka fara samun matsaloli masu nasaba da rashin jituwa tsakanin Yahudawa da Musulmi, musamman ma a manyan biranen ƙasar biyu, wato Sydney da kuma Melbourne. To sai dai wannan rikici bai shafi sauran baƙi ko kuma 'yan Afirka ba, kamar yadda ake yadawa a cewar wakiliyarmu Fina Ɗawaba a cikin wannan rahoto da ta aiko mana daga birnin na Sydney.
Saɓanin bayanan ƙyamar baƙi ko kuma 'yan Afirka a Australia, rikicin da ke faruwa ya mafari ne sakamakon harin bam ɗin da aka kai wata masujadar Yahudawa da ke birnin Melbourne a 'yan makonnin da suka gabata, wanda bayan nan kuma aka wayi gari aka ga wasu kasidun da aka rubuta a kan bango a wuraren da jama'a ke bi sosai da nufin harzuƙa su kan mabiya addinin Islama a wata unguwar Sydney inda kashi 3 cikin 4 na mazaunanta musulmi ne. Sai dai nan da nan mahukuntan ƙasar sun fito sun yi tir da lamarin, sa'annan 'yan sanda sun ƙaddamar da bincike tare da barazanar cewa duk wanda aka kama zai fuskanci doka. Shi kansa mai wakilci mazaɓar unguwar da aka rubuta kasidun a majalisa, Jason Clare, ya yi Allah wadai.
This is just disgusting. We need to condemn this.
Ya ce wannan abin ƙyama ne ma. Mun yi Allah wadai da shi da kuma duk wani nau'in nuna kyama a duk faɗin ƙasar.
Of racism right across the country.
Babbar ƙungiyar Yahudawa ta fito ita ma ta yi tir da munanan kasidun, suna nuna cewa harin da aka kai kan wani rukuni na Australia hari ne akan 'yan ƙasar baki ɗaya. Wakilin Majalisar Limaman Australia Mabilaf Rauf ya yi tsokaci tare da kushe irin waɗannan kalaman ɓatancin da kakkausar murya.
This is very triggering for a lot of people. It is very concerning.
Ya ce wani abu ne da zai sa tsoro da damuwa a zukatan jama'a, yana ƙara tunawa jama'a da yanayin da ya kasance sanda aka kai hari a masallaci a birnin Christchurch da ke New Zealand.
Things that were said leading up to Christchurch.
Game da gargaɗin da gwamnatin ta yi kan matafiya zuwa Najeriya, ba wai ta ware Najeriya ne kaɗai akan gargaɗin ba. Dama can mahukuntan Australia na da shafi takamaimai wanda ke bayani kan yanayin tsaro da ma kiwon lafiya a ƙasashe 178 a duniya, wanda duk wanda ke da niyyar zuwa waɗannan ƙasashen zai iya zuwa ya samu ƙarin bayani. Bacin haka, sukan sabunta bayanan shafin akai-akai bisa la'akari da abubuwan da ke faruwa. A wannan shafin ne suka gargaɗi 'yan ƙasa bisa dalilai na tsaro irin waɗanda suka hada da ta'addanci da satar jama'a. Hasali ma daga watan Nuwamban 2024 zuwa Janairun 2025, ƙasashe da dama ne aka ba da irin wannan shawarar kansu, kuma sun hada da ƙasar New Caledonia da ke nan yankin Pacific, da Mozambique, da Eritrea, da Ethiopia, da Pakistan, da Bangladesh, da Isra'ila, da yankunan Falasɗinawa. Wannan ne ma yasa ƙungiyoyin Isra'ila da ma wasu ƙasashen musulmi suka yi gargaɗi kan zuwa Australia. Ƙarshen rahoton kenan, Bina Dawaba, DW Hausa daga Australia.
To idan muka dawo nan Jamus, shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya yi tir da wato matakin da hamshakin mai kuɗin nan na Amurka Elon Musk ya ɗauka na nuna goyon baya ga jam'iyyar AfD ta masu tsatsauran ra'ayin kyamar baƙi da kishin ƙasa a Jamus ɗin. Scholz na mayar da martani ne kan kalaman da Musk ya furta bayan rushewar gwamnatin haɗakar Jamus a watan Nuwamban bara. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Cikin wani labari na maraba da baki da ake wallafawa duk mako a jaridar Welt am Sonntag ta Jamus ne, Elon Musk ya bayyana goyon bayansa karara ga jam'iyyar AfD ta masu tsananin kishin ƙasa da kyamar baki a ƙarshen watan Disambar da ya gabata. Yayin gangamin yaƙin neman zaɓe a Berlin, shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya nuna rashin jin daɗin sa kan matakin na hamshakin ɗan kasuwar Amurka kana mamallakin kafar sadarwa ta X Elon Musk. Scholz ya ce abin takaici ne Musk na nuna goyon baya ga jam'iyyar da ke da tsatsauran ra'ayi, abin da ba zai zuba ido ya gani ba, yana mai cewa.
Babban abin damuwar shine Mr. Musk ya fito karara ya nuna goyon bayansa ga jam'iyyar AfD ta masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da kyamar baƙi. Wannan ba abin da ƙasar nan ke fata ba ne, ba wai kawai ba mu ji daɗin matakinsa ba ne, ba ma mu yarda da shi ba, kuma ban amince da shi ba.
Eingeschlagen sind. Das weise ich zurück.
A cewarsa baya neman alfarma daga Musk da ke zama wanda ya fi kowa arziki a duniya. Scholz ya kara da cewa wannan ba abin mamaki ba ne domin jam'iyyarsa ta Social Democrats ta saba da fuskantar kyama daga masu masana'antu kamar Musk.
Ich wiederhole gerne, was ich auch an anderer Stelle gesagt habe.
Ya ce, zan so na maimaita abin da na faɗa a baya, mu 'yan jam'iyyar Social Democrats tun daga ƙarni na 19. Mun saba da yadda masu masana'antun sadarwa ke ƙin aminta da mu, ba wani sabon abu ba ne. Sabon abin a wannan lokaci shine wannan yana da kafar sadarwa ta duniya ne.
Tatsache, dass es ein globaler Medienunternehmer ist.
Hamshakin ɗan kasuwar na Amurka Elon Musk da ke riƙe da mukamin mai bayar da shawara na musamman ga zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma ya taimaka gaya wajen yaƙin neman zaɓen Trump ɗin dai. Ya jima yana furta kalaman tunzuri ga shugaban gwamnatin Olaf Scholz da kuma shugaban ƙasar Jamus ɗin Frank Walter Steinmeier, musamman a makonnin baya-bayan nan. Bayan harin da aka kai a kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg na Jamus ɗin a ranar 20 ga watan Disambar bara, Musk ya wallafa a shafinsa na X cewa ya kamata Scholz ya yi murabus tare da bayyana shi a matsayin wawan da bai cancanci shugabanci ba. Kana ya ayyana shugaban ƙasa Steinmeier da mai yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye. Musk dai na da mabiya a duniya da yawansu ya kai miliyan 200, wanda hakan ke nuni da cewa yana yin gangamin yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyun masu tsatsauran ra'ayin kishin ƙasa da kyamar baƙi a duniya baki ɗaya. Rahotanni sun nunar da cewa ya ma yi alkawarin baiwa jam'iyyar masu matsanancin kishin ƙasa da kyamar baƙi ta Birtaniya gudunmawar euro ɗaiɗai har miliyan 95.
Rahoton Latifa Mustapha Ja'afar kenan. To a nan kuma 'yan Najeriya da ke aiki a Jamus sun koka kan bakar wahalar da suke sha a ƙoƙarin kawo iyalansu ƙasar bayan samun aiki. A halin yanzu dai ma'aikatan na shafe kusan shekaru 2 kafin a ba su damar kawo iyalansu Jamus baya ma ga kuɗaɗe da suke kashewa. Salihu Adamu Usman ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Toyosi Elisanmi ƙwararren masanin fasahar sadarwa ne da ke ƙoƙarin kawo matarsa Jamus daga Najeriya. To amma tsawon lokaci da ake shafewa wajen jiran samun biza a ofishin jakadancin Jamus da ke Najeriya na ci gaba da kawo tsaiko wajen kasantuwar iyalin a waje guda. Elisanmi na nan na jiran lokaci da zai ga rabin ransa ta taho gare shi a Berlin, duk kuwa da tsawon lokaci da ke gabansu na jiran samun takardar kawo iyali Jamus.
Almost 17 months now that we applied,
Ya ce kusan watanni 17 kenan tun lokacin da muka fara neman takardar izinin kasancewa tare da matata, amma har yanzu ko intabiyu ba a kira mu ba, ban san me ke faruwa ba, ana daɗewa ana jira, kuma ga mu dai muna kan jira har yanzu.
and we are just still waiting.
Elisanmi yana da katin shaidar zama da aiki a tarayyar Turai a matsayinsa na ƙwararren ma'aikacin sadarwa da nahiyar ke buƙata. To amma wannan bai taimaka ba a cewarsa.
The biggest challenge for me is the uncertainty about the
Babban ƙalubale na shine rashin tabbas akan al'amarin gaba ɗaya. Ba ka iya sanin me ake ciki. Abin da ka sani kawai shine ka nema kuma sai ka jira.
All you know is you've applied and you have to wait.
Ofishin jakadancin Jamus a Najeriya da ke birnin Legas ya amince cewa ana samun jinkiri da kuma matsala, amma ya yi ikirarin cewa an ɗauki matakai domin samun sauƙi. Ɗaya daga cikin matakan da ofishin ya faɗa shine buɗe ƙofa da samar da wurare da za a iya neman takardar kasancewa da iyali a wurare da dama. Na biyu kuma shine aikawa da wasu takardun neman kawo iyali Jamus domin duba su. Sai kuma na uku wanda shine aiki da wasu abokan hulɗa domin samar da takardun na kawo iyali Jamus. Gerard Wolf shine mataimakin shugaban ofishin jakadancin Jamus a Legas.
We are always trying to provide as many appointment slots as possible and to process as many visas as possible.
A kodayaushe muna ƙoƙarin ganin mun bayar da takardun nan da yawa ko kuma guraben neman su, amma kamar yadda na faɗa, buƙatar da ake da ita ta fi abin da ake iya bayarwa yawa.
But as I said, demand exceeds capacities. We can only ask for applicants to bear with us and comes up I think, because it will be better in the next year when these measures I mentioned will come into place.
Kawai dai muna roƙon masu nema su yi haƙuri da mu, saboda abin zai ɗan yi kyau a shekara mai kamawa idan sabbin matakan da na zayyana suka fara aiki. Jamus dai na buƙatar ƙwararrun ma'aikata 288,000 daga ƙasashen ƙetare a kowace shekara.
To amma wasu daga cikin masu buƙatar aikin na kallon rashin samun damar kawo iyali abu ne da zai sa su haƙura da aiki a ƙasar. Aƙalla dai 'yan Najeriya na shafe shekara ɗaya da rabi kafin a faɗa musu lokacin da za a fara duba takardunsu na kawo iyali Jamus, lamarin da ke ci gaba da baƙantawa ma'aikata rai da kuma rage musu kuzarin aiki a ƙasar, wacce hukumomi suka ce ita ce baƙi suka fi shan wahala kafin su fahimci al'amuranta a duk faɗin duniya.
Rahoton Salihu Adamu Usman kenan, kuma kada a sha'afa waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. To a Najeriya, yayin da ake sake buɗe makarantu a yau Litinin a faɗin ƙasar, iyaye na kokawa kan tsadar littattafai da sauran kayan karatu. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu ya duba mana irin wahalhalun da ake sha, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan muna tsakiyar filin taron naɗin sarauta na Mai Martaba Ruman Musa Gani, inda jama'a suka cika domin ganewa idonsu.
Hello? Who can give us a song here? Beautiful song.
I sing.
Ababen sufurin zirga-zirgar ɗalibai da ke shafar ilimin yara, lamarin da ya sanya ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasa yin kira akan ƙauracewa duk wani yunƙuri na ƙara kuɗin makaranta a wannan lokacin, tare kuma da janyo hankali akan tabbatar da tsaro da inganta yanayin koyo da koyarwa a faɗin ƙasar, cewar shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Haruna Danjuma.
Mu tabbatar da 'ya'yanmu an tanada musu kayan koyon karatu. Su kuma malamai sun yi shirin karɓar 'ya'yanmu da shirin ba su ilimi na tanadan abin da ake cewa lesson plan, wato wani tsari da ake na fuskantar yaro. Shi shugaban makaranta kawai a ƙara kuɗin makaranta ne ba tare da amincewa iyaye ba, ba tare da amincewa ma'aikatan ilimi ba, to mu muna iya ɗauki mataki mai tsauri a kai.
Daga cikin shirye-shiryen da ƙungiyar ke fatar ganin an inganta sun hada da samar da ƙwararrun malamai da wadata makarantun da kayayyakin aiki na zamani, tare da inganta yanayin tsaftace makarantun da wuraren bahaya don kare ɗalibai daga barkewar wata annoba, har ma da ƙarfafawa iyayen yara wajen janyo hankalin yara mata zuwa karatu.
Thank you what?
Game da dawowar karatu wannan zangon, tuni dai malaman makarantun gwamnati na 'yan kasuwa da suka kammala tsare-tsaren bunƙasa yanayin ilmantar da ƙananan yara a wannan zangon ke cewa a shirye suke wajen tunkarar zangon karatun wannan lokacin, a cewar shugaban wata makaranta da ke a nan Kaduna, Comrade Dahiru Abdullahi.
Mu dai a makarantunmu mun kammala tsare-tsare, domin kamar yau yadda kake gani, yau ne muke kammala in-house seminar da muke ma malamanmu. Su saboda haka malamanmu a shirye suke domin karɓan yara, ya zama na karatu ya kankama kamar yadda ya kamata.
A wannan lokacin da hatta ƙungiyoyin kare haƙƙin yara da ke yaƙi da jahilci jaddada buƙatar ganin iyaye sun sauke haƙƙin da ya wajaba ne a kansu, a cewar shugaban ƙungiyar Mr. DJ Haruna Obadiya.
Kira kuma muke ga jami'an tsaro da.